Kaza kaza ne, ƙarya yake yi, da yawun wasu shi ma yake yi. Kuma duk mutumin da yake duniya kowaye an san tauraron da aka yi ka. Idan kai kanka baka san kanka ba, in dai sunanka zai fito duniya to an san ka, kuma an san ta inda za a shige ka, ko kai waye sai an same ka wallahi, ko kai waye wallahi. Wayannan malaman kuma malaman hisabi ne, malaman ramli ne, malaman aufaku ne, sun san komi kuma ga asararin alkur'ani. Abin da yasa ba ma son faɗan yayi nisa kenan. Idan faɗan yayi nisa ko ya fito da makamansa, ina ganin America ai tana neman ta taɓa ina ne shugaban ƙasa yaron nan Koriya. Amma da yake sun san yana da makaman, da yake suna da hankali, ai lallashi ake a zauna lafiya. To amma wayannan na ganin saboda ba su taɓa ganin an gwada gaba da gaba ba ne, shi yasa suke ganin kamar suna da ƙarfi. Wallahi wa'annan makaman na malaman alƙur'ani ya fi ƙarfin duk wanda yake zato. Billahi alazim, billahi alazim, ya fi ƙarfin duk wanda yake zato. Mu ne muke da asiraran da za a zo a ce mutum ya zo ya karanta, amma ya tabbatar da bai taɓa yin zina ba tukuna ya karanta. In bai taɓa yin zina ba in ya karanta, na rantse da zatin Allah duk inda kake siya keta ka. Balle mutum ƙazami. Ƙazami, ina nufin ƙazami ba halal ba haram, duk abin da ya zo mana yake ɗauka. Bai fi ƙarfin wayannan malaman ba, bai fi ƙarfin su ba. Mu ne wanda muke da asrarun da idan ka kalla a nuna maka haka ma in baka isa ba, wallahi tallahi in ka kalle shi zaka bar duniya. Malaman alkur'ani, ka kalli asrarun kawai, in baka isa ba wallahi tallahi zaka bar duniya. To abin da muke ta jan kunne, kaman waɗansu na gwadawa, ko da yake saboda izala ta riga ta bata mutane, ana ganin kaman kowa ma lalacecce ne kowa, saboda suna ganin sun hau kan mutane, malamai sun shiru. To an yi shiru ne saboda wa'incan su ake yaƙa, amma wannan ana yaƙan alƙur'ani ne. Ya sha bamban da ka yaƙe ni in yi haƙuri, ka yaƙe kuma addinin da nake ji da shi. Na san addini ne ni a gurina yana da wahala. Ai ko rikicin Kirista da Musulunci da yake ƙarfi a Najeriya, ana haɗawa da addini, ba zallan siyasa ake fitowa da shi ba, da kowa ya gane cewa ake wannan za su hana wannan addini, wannan za su hana. Ai abu ne sa fitin yake ƙarfi kenan. Saboda haka ya kamata masu hankali su kiyaye, in ma sun ɗauko abin da ake zaton sun ɗauko contract ne, to sai a hankali, sai a hankali, amma fa ba za a kai ba. Dama ai kowa ya san ba wanda zai kai lafiya, to ka kai cikin ba abin tausayi ba shine. Amma idan wani shiri, idan ko meye mutum zai yi, to akwai abubuwan da za a kama shi. To balle mutane suna sakan magana yadda suka ga dama, wai na ko suna kariya akan alkur'ani ne, kai kuma kana ganin cewa ka isa ne za ka iya yin wani abu. To Allah ya kiyaye, za a gamu. Wannan tsakanin kwai da dutse ne, kuma za ga wa za a ji tausayinsa. Wannan wanda zai abu ma ba a san da shi balle in kana ganin iyakan ka kama shi ka ɗaure shi, iyakan ka kenan. To ka ɗaure shi kuma ka ɗaure shi da kayan ne, domin abun a kansa yake. Ba kai saka ce a shigar da shi, a kulle shi, a cire alƙur'anin sa a ajiye shi a waje ba kai sa ba. Saboda haka kayan aikin yana tare da shi. Mutane su ji tsoron Allah, kar Allah ya ba wa mutum aron dama ya yi abin da ya ga dama. Idan mutum ya ƙi, shi kenan za a gamu. Allah ya kiyaye, Allah ya rufa mana asiri.